Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nusaiba Muhammad, wacce aka fi sani da Raliya Alawiya a cikin shirin Matar Waye. Ina mai farin cikin sanar da ku gagarumin ofis ɗinmu wanda yake Kano a Sharaɗa Phase 1 kan titin Kwanan Freedom, inda nake tallata muku wannan ofis ɗin namu domin ku kawo tallullukan ku daga ko ina kuke a faɗin duniya. Ku ɗauki wannan namban wayan domin kawo mana talla don mu saka muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Matar Waye TV ko kuma a cikin shirinmu na Matar Waye. Ku kasance tare da mu masoya, mai talla shi ke riba.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku ta cikin wannan fili inda za mu karanto muku littafin nan 'ya'yanmu na Kabiru Yusuf Fage, wato Anka. To ku ba mu aron kunnuwanku. Marubucin ya fara da cewa idan ka duba kan gwadaban babu abin da za ka gani sai yuyar yara suna biye da ɗan biri da majayin birin. Idan majayin birin ya tsaya don yin wasa a gaban mutane, yaran ma sai su tsaya suna tsalle-tsalle, suna shewa, suna amshin waƙar da majayan birin ke bayarwa. Da yawa yaran ba su zarce shekaru 12 a raye ba. Sun faru rayuwarsu daga 4 zuwa 11 ko 12. Maza da mata ne, wasu almajirai ne don suna ɗauke da ƙoƙo ko roba ko tasa na bara, kuma cikin dauɗa. Ko da yake su ma ragowar yaran da ba almajiran ba kusan mafi yawansu haka suke cikin datti. Akwai masu ɗauke da kayan talla, akwai kuma waɗanda da alama aikinsu aka yi, amma suka tsaya yin aikin baban giwa. Bakin mutumin da ke riƙe da ɗan birin mai sanye da riga da wando, gajere ne abin kifewa da kwando saboda gajarta, mummuna zubin farko, ƙaton kansa kamar shi ya ɗora shi, ya zuba masa birmeman hanci da jajayen idanu, game da wawa keken baki mai riƙon wani shaci faɗin wawulo da ke tsakanin dafaffun haƙoransa, abin gwanin kallo fiye da birin. Akwai waɗanda suke cewa birin na matuƙar yi masa biyayya ne saboda tsoron muninsa da yake ji. Wasu kuma sukan ce wasu lokutan yara da manyan mutane sun fi kallonsa a matsayin wata halitta a kallo fiye da ɗan birin. Waɗanda suka san shi suna kiransa da suna Waske, su kuwa yara da yake riska a hanya kan kira shi ɗan baƙi mai biri ko gajere mai biri. Daidai lokacin da Waske wage baki ya fara rera waƙa, shi ya daidai da ƙarasuwa ta wurin. Ka ɗan taka, kai juya, ɗan juya mana, kai juya. Idan Waske ya rera wannan baiti da muryar gurnani, sai ka ga ya tsalle, yara ku sai su ɗauki shewa suna amsa masa. Ni kaina na lura idan aka yi mafarki da Waske, to mafarkin nan sai addu'a. Ba ni kaɗai ba, na san duk mai hankali idan ya ga yadda yaran suka yaye mai Waske, suka mayar da lamuransa gare shi 100%, ba zai ji daɗi ba. Na matsa kusa da shi na ce, dakata malam. Ya dakata ɗin yana kallo na da alama tunani yake a ransa, ko ni ɗan sanda ne ko soja ko dai wani mai aikin ɗamara. Ya ce, lafiya lafiya kuwa? Ka san da lafiya ake zama lafiya, ake samun rufin asiri da yin sana'a. Ya mun magana sai irin ta 'yan kwararo. To lafiya kenan, amma yaran nan da ka tara san bai dace ba, kuma kamata idan suka zo ka kore su. Babbar magana, ɗan sanda ya ga gawa soja. Malam, ai ba a raba kaska da jini, kuma shi kare ai ba sai an gaya masa gidan biki ba. Ba ni na kawo su ba, kuma ban kira su ba, dan duk taron nan nasu babu mai ban koran yau balle a nini. Su suke bina, ba ni na bi su ba, balle a ce ya rabu da su. Haba malam, ina ga mun kura da kashin dutse, in ji Waske. Na kalle shi kawai kafin ƙara yin magana ya janye birinsa ya gaba yana waƙa, kai ɗan taka, ɗan taka, kowa ya ganka, ɗan taka sai dai kallo, kai juya mana, ba ni rawa 'yan sa ido a gari. Ɗan birin nan ya rawa da kai ya wurƙila idanunsa, alamun ya ji habaicin da mai gidansa ya mun. Ban farga ba na ga yaran sun rufa masa baya, amma ban yi ƙasa gwiwa ba. Na daka musu tsawa na ce, kai ku zo nan. Masu kunnen ƙashi a cikinsu suka yi kunnen uwar shegu da ni ko a jikinsu an ya kushi kakkausa. Wasu kuma suka tarwatse suka yi nasu wuri. Allah ya sa wasu ƙalilan suka yi wajena. Nakan damu da halin da yara suke ciki a wannan lokaci, musamman mu da muka taso talakawa a rayuwar talauci. Amma duk da haka ba haka ya kamata rayuwar tamu da ta 'ya'yanmu ta gudana ba. Duk talaucin mutum akwai hanyar inganta rayuwar 'ya'yansa. Idan hakan bata samu ba, to za a ƙyanƙyashi miyagun 'ya'ya da shugabanni nan gaba. Za a haifar da wata gurɓatacciyar al'umma da za ta gurɓata ƙasa da duniya baki ɗaya. Waɗannan dalilai ne suka sa nake ƙoƙarin bibiyar rayuwa irin tamu da ta 'ya'yanmu don mu gano yadda take da yadda ta gudana da mafitanmu da yadda za a gyara ta. Yaran da suka saurare ni sun bani damar jin yadda suke a haka, a halin rashin tsafta da rashin kamewa.
da rashin tarbiyya da sauran abubuwan ƙi. Yaran za su ba ku mamaki da tausayi matuƙa idan ka dubi halin da suke ciki da kuma yadda su kansu suke neman mafita daga ƙangin rayuwar da suke ciki. Bari ku ji labarin rayuwar ire-irensu da yadda suke gudana. Za mu fara da labarin ɗan Amadu da Bala da Lalo. Karfe 7 na safe zuwa 7:30 har ƙarfe 8 lokuta ne na tafiyar yara ɗalibai zuwa makarantun Islamiyya ko allo ko kuma boko. Amma a lokacin idan ka dubi cikin unguwar hayin talaka, za ka tarar da yara reras suna sha'aninsu na wasanni. Wannan ne ya nuna ba duka aka tara aka zama ɗaya ba, domin 'yan ƙalilan ne suke ƙoƙarin tafiya makarantun, amma mafi yawansu ba sa zuwa. Akwai wasu yara masu yawa a ƙofar wani tsohon gida gindin wata bishiya sun yi cunkus a wurin suna wasanninsu. Wasu wasan ranwa suke wato katantanwa, wasu wasan 'yar gala-gala, wasu kuma karta kwalin ashana suke yi. Yara ne da shekarunsu suka fara daga 5 zuwa 11. Da yawansu ba su daɗe daga tashi daga bacci ba, wasu akwai yawon bacci bushe a bakunansu, duk da 'ya'yan musulmi ne, amma ba su yi alwala ba balle sallah asuba. Kusan dukkaninsu sun yi dukun-dukun kamar an tono su daga bola, sai ka ɗauka ba su da iyaye a kusa. Daga wani ɓangare na cikin layin wasu yara ne su uku, guda biyu masu shekaru 2 da rabi-rabi, sai kuma ɗaya mai shekaru 3 zuwa 4 a raye. 'Yan shekaru 2 da rabin mace da namiji ne, macen tana sanye da wando fatari babu riga, shi kuma namijin babu riga babu wando a jikinsa, tumbur yake. Dukkaninsu su biyun kuka suke gama jina a hancinsu cakal-cakal cikin gudu suke bin ɗan shekaru 3 shi ma da gudu. Da alama wani abu suke so ya ba su da ke hannunsa, shi kuma ya ƙi. Haka suke gudun nan cal-cal kamar 'ya'yan barbelo. Wani yaro mai shekaru 5 sanye da riga da wando masu ɗan kyawu, amma cikin datti yana gare-gare. Hannunsa ɗaya riƙe da kwalin ashana da aka aike shi siyo. Bai lura ba yana wannan falfala gudun nasa ne suka yi taho mu gama da ɗan yaron nan da yara biyu suka biyo. Gaba ɗayansu suka yi sama sannan suka da suka zube a ƙasa sai kuka wiwi. Wasu almajirai su huɗu masu shekaru 5 da 6 6 da suke yawan bara safe a wurin, su suka kai musu ɗauki don su ɗaga su. Shi ko wani yaro mai shekaru 4 da ke can gefe bai damu da waɗannan yara da suka taho mu gama ba. Ta kansa yake yana ƙoƙarin ƙwatar kansa daga wurin wata tunkiya da ta ritsa shi tana ƙoƙarin yi masa ƙwacen ƙosan da aka aike shi so a gidan taba mai ƙosai. A daidai lokacin ɗan Amadu ya fito daga cikin gida ya hango yaron nan wanda tunkiya ke neman yi wa fashin ƙosai. Ya isa da gudu ya kore ta, kana ya kama hannun yaron ya ɗora shi akan hanya da ya tafi gida tare da nuna masa babu matsala. Unguwar hayan talaka ɗaya ce daga cikin unguwannin da ke cikin birnin Kano. Unguwa ce ta yakubayi, ma'ana mafi yawan mazaunan cikinta talaka ne na sosai. Unguwa ce da a ƙiyasi take da yawan jama'a, kusan tana cikin manyan unguwanni masu tarin al'umma. Rayuwar da ke gudana a hayin talaka rayuwa ce da ta isa misali a duk duniya. In dai za a yi maganar rayuwar talakawa, to labudda za a yi kwatancen hayin talaka. Bayan da ɗan Amadu ya sallami yaro mai ƙosai, sai kaɗa zuwa inda ya nufa. Tafe yake yana 'yan tsalle-tsalle da wasa da kuma 'yan waƙoƙi irin nasu na yara. A haka har ya isa inda ya nufa ɗin. Za ka ɗauka aikensa aka yi, to ko kaɗan kuma ko alama shi ya aiki kansa. Ƙofar gidansu Bala ya isa, ya taki sa'a. Balan da ya je nema yana ƙofar gida yana wasan yin mota gwangwani. Allah mai hikima shi ya baiwa yaran hikima da basirar samo gwangwanin madara da mafiya yawansu ba su taɓa shanta ba. Sai kaga sun samo dutse da ƙusa, su samu kansu minti musamman mai kurji-kurji, sannan a hankali su fafake gwangwanayen nan, su molaƙa su, su juya su, su motsa su yadda suke so. Sai kaga sun sarrafa su yadda suke so, su yi mota gwangwani irin ta wasan yara. Ikon Allah kenan. Su su ja mota gwangwani, 'ya'yan masu kuɗi su ja mota 'yar kanti ƙira Turai. Dan Amadu ya zauna a gabansa ya ɗauki wani gwangwanin madara da ke gabansa. Ya ce, Bala ba za ka je ba? Bala ɗan shekaru 10 yana da tsamin baki ya ce, ai tun ɗazu kai ni ce jiya baka jo ba, barin ta ci mu tafi. Ya miƙe kwashe kayayyakinsa ya shiga gida da su. Sannan da ya tashi dawowa sai ya dawo da wani buhun algarara da leda a hannunsa. Ya miƙa ɗan Amadu buhun, shi kuma ya riƙe ledar suka rankaya. Bola suka nufa inda suke neman kuɗi kamar yadda suka saba a kullum. Iyayensu ma sun san da haka, a ganin su ma yaran masu zuciyar nema ne. Don haka sun yi dace da 'ya'ya. Batun zuwa makaranta fa, wannan ko a jikinsu an tsikar kakkausa.
Bola ce da ta munana, muni da ƙazanta mai tarin yawa, cushe da yama da dagwalon cututtuka. Bola ce da dukkanin bololin da aka kwaso daga cikin gari da unguwanni nan ake kawo a jibge. An ce abokin damo guza. Daga can ƙarshen bolar kuwa wani ruɓaɓɓen kududdufi ne da ake zuba kashin da ake ɗebowa daga gidajen mutane na cikin gari. Na haka ilahirin gurin ke ɗauke da tsananin ɗoyi da warin da ya gagari jama'a zama a kusa da wurin. Masu wucewa da ababen hawa ta wurin sukan wahala idan har ba su rufe hancinansu da bakunansu ba. Su kansu masu kawo sharar da bayan gidan sukan rufe bakunansu da hancinansu. Duk da haka sukan sha wuya wajen shaƙa ko fitar da numfashi. An ce da idan wani karkataccen wani, kuma idan wani ya gaza hawa bishiyar kuka, wani yana can samanta. A can cikin bolar idan idanunka za su iya gano maka, to za ka hango Bala da ɗan Ahmadu. Gumi suke da naso da daudar da zafin rana ke haddasa musu. Yaran suna riƙe da ƙarafunan tono. Ɗan Ahmadu da buhunsa na algarara, Bala kuma da leda kamar yadda suka baro gida. Ƙarfe, danƙo ko ƙashi ko kuma robobi da sauran 'yan abubuwan da 'yan jari bola ke tsinta, su suke tono su tsinta. Idan mutum ya so yakan iya kiransu 'yan bola ko baban bola idan ɗaya ne. Ana zaune lafiya idan aka ce yaran nan za su shiga bolan nan, to kowa ma na iya musawa saboda barazana ga lafiyarsu, amma ga su tsamo-tsamo a ciki. Haka suka kasance tsawon lokaci kafin ɗan Ahmadu ya juya ya kalli Bala bayan ya ɗago daga dukawar da yi, ya ce ni fa na gaji Bala. Bala ya amsa wai yayi, ni ma na gaji, ka camu da yawa kuwa. Ɗan Ahmadu ya ce zo mu duba. Suka samu wani wuri a cikin bolar da suke ganin yana da ɗan dama-dama a tsafta. Suka zauna akan wasu kwalaye da suka shimfiɗa.
Salamu alaikum. Sunana Injiniya Sunusi, shugaban kamfanin Precious Stone Global Technical Consultancy. Kamfanin da ya ƙware wajen samar muku da ingantattun kayayyaki, abin da ya shafi pure water, abin da ya shafi bottle water, abin da ya shafi reverse osmosis RO system, and treatment plan, and softener, and printing machine, and blowing, da sauran dukkan spare part abin da ya shafi pure water sachet machine ko bottle water. Ga duk mai buƙata wanda yake a wajen Najeriya zai iya neman mu ta kan lambar mu, zai iya sa code ɗin 234. Ga wanda yake cikin gida Najeriya kuma zai iya tuntuɓar mu ta 080. Ga duk mai buƙatar kayayyaki da sauran duk abin da ake buƙata, abin da ya shafi ayyuka, ko a ina ne, ko a cikin gida Najeriya ko a wajen Najeriya, ko services ko wasu gyararraki na wasu kayayyaki ko sababbin ayyuka, dukkan abin da mutum yake da buƙata abin da ya shafi wannan ɓangaren. Wajenmu yana nan a Sharaɗa Phase 1 kusa da Hali Dubu Media. Ga duk mai buƙata muna jiran ku a kodayaushe, muna maraba da kowa da kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Muhammadu Tukur, mai maganin gargajiya wanda ya fito a jihar Katsina, wanda ya zo ba da taimakoka a ƙasar Kano da duniya baki ma ɗaya kai. Ni ne jikan Alhaji Zaki na garin Gawan Mala, wanda ke da magunguna na gargajiya wanda na gada a kakana. Ka san sanyi ya shafi cutuna iri-iri da iri. Wani sanyin zai kama magoyi, wani sanyin zai kama matafin kafa, wani sanyin zai kama maka gaɓoɓi, wani sanyin zai kama maka sassan jikinka baki ɗaya. Wannan sherin sanyi na haddasa wannan. Idan zaka zo wurina ka nemi maganin ulsa baka dace ba, ina da maganin ulsa, sai na baka tarugu, kama zo da tarugu, sai na baka tarugu ka tamna, zan ɗauki magani na ulsa ma in baka. Ka san tabbatar da gaskiyar magani. Kuma in na baka maganin ulsa ta alfarma annabi da alqur'ani, to kai da ulsa insha Allahu rabbi har abadan abada da. Amosani kuma ina da maganin shi, kuma ina ba da maganin amosani. Ko mai hana haihuwa shi daban yake, mai hana haihuwa. Amosani mai garin kai, mai sa ƙaiƙayin kai, shi fa daban yake. Amosani mai sa ƙaiƙayin kai shi ke sabka idanuwa, shi ke kawo ciwon haƙori, shi ke kawo yawan haƙori, Shi ma wannan maganin shi daban yake. Ina da maganin ciyan anta, ciyan anta ko cikinka ya riga anta ka ta tabu, ana cewa sai an fidda ka waje, ba sai an fidda ka waje ba. A inda kuka je muku wannan bayani a nan unguwan nan ta Kurin Gawa, in Allah da ka shigo na Madina Plaza zan za a taimake ka da wannan maganin, ba sai an ɗauke ka da jirgi an fitar da ka waje ba. In dai anta ce, in na baka shi daraja Annabi da Qur'ani, sati ɗaya ne in na baka wannan ciyan anta, zaka ga yadda kake kaya bayan garin ta baki kirin, zaka kana bayan garin ta kana zidda ta cikin sati guda, sai kaga Allah ya baka lafiya ka saɓe. Ko dabba ce ka ba kwana 4 ne sai ta warke in dai ciyan anta ne. Sai wannan magani na miyagu wanda maye zai kama mutum a yi ta fama, a je asibiti a tsallake waje, a yi buga nan a buga nan, maye ya riƙe ka ba a san maye bane, a je asibiti a rashin gane cutarka. To ni ka zo zan gane cutarka, kuma in na baka magani in Allah da dare guda rana guda in Allah da ya ka tabbatar da maye ya saki dan ɗanka. Sai kuma wanda aka yi masammu ko makaro ko jifa ko mugun jifa ne da kunkune ne, ko uban waye maka shi, ko uban shi ne sarkin aljannan gumakai, to yazo in dai na baka wannan maganin dan Allah ya je maka jifa ga abin da Allah zai mai da mashi. Ga babana nan a ɓangaren hanyar almajiranci wanda muke dan ba da taimako kan a dukkan hanyar almajiranci. Kuma wannan da ka ji na ba da wannan asamin ɗin magana, kakkai tunanin shin kai kana nesa ka ji maganin da muke buƙata, kai tunanin ya maka nisa. A'a, duk inda kake in Allah da kai amfani da wannan lamba da muka baka, ko ina kake a ƙasan wajen da inda kake za a haɗa maka magani da yarda Allah za a kai maka shi.
Salamu alaikum. Ni ne Malam Ibrahim Sani, wanda yake neman kowace irin taimako ne, to da yarda Allah in ya zo zai samu. Kowace irin buƙata kake, ka zo da yarda Allah za a taimake ka kuma za ka samu. Ga ni ga ɗana Malam Muhammadu Tukur, shi zai taimaka ka samu biyan buƙata. Allah ne ke biya buƙata, amma kowanne abu ina da sala. Idan ka bi ta salar to sai ka samu biyan buƙata. Idan kana yin kokwanto ko ka daina kokwanto, in ka zo Allah zai yarda komai naka yayi daidai.
Ina nan unguwata Madile Plaza, za ka ga mun shigo nan unguwar Kurin Gawa. In ka zo za ka ga sawun bal mu, a sawun bal ɗinmu a nan za ka ga an sa B Hassan Madile Plaza nan Kurin Gawa, a nan ofishinmu yake.
Ni ban camu da yawa ba, Bala ya ce bayan ya gama kallon cikin buhun nasa. Babu yafi. Bayan da su ɗan Amadu suka huta sai suka tashi suka ci gaba da tone-tonensu a cikin bolar. Tsawon lokaci suna lakatar abin da za su iya lakata suna jefa cikin buhunan nasu har zuwa lokacin da suka gaji, sannan suka fita daga bolar domin tafiya inda za su sayar. Suna tafa suna dudduba gefe da gefe don ko za su yi karo da abubuwan da suke nema kafin su isa inda za su sayar. Haka rayuwar yaran take. Ɗan Amadu da Bala idan suka wayi gari a gaban iyayensu to sun yi mai wuyar. Daga haka babu batun haƙƙin uba, misali ya tura ɗiyansa makaranta ko ya kula wajen ci da shan su ko sutura, ko kuma lura da abokanan hulɗarsu da tarbiyyarsu. An haife su an yasar, don haka batun inganta rayuwarsu daga iyayensu ya zama shurin iskar damuna kenan. Idan ta kaɗa ta wuce to ta wuce kenan. Dandazon yara ne jingin kamar fari a harabar gidan ƙarfen Alhaji Mudi Amu. Gidan ƙarfen waje ne da ake harkokin kasuwancin sayan ƙarafuna da robobi da takalman rafta da sauran irin waɗanda 'yan jari bola ke samuwa. Ko na ɓangare dai yaran ne da manya ɗauke da 'yan buhunhunansu na algarara ko na leda da makamantansu suna tsimaye layi ya zo kansu a auna abin da suka kawo a siya su siyar su samu kuɗin sayan abinci ko makamancin haka. Akwai wasu yaran da zaka ga bakunansu da ledojin ruwan sha wato pure water, zaka yi tsammanin ruwan suke sha, amma a zahiri ba ruwan suke sha ba, sholusho suke zuƙa, kamar yadda wasu masu tsumma a bakunansu su ma suke zuƙa kai tsaye. Zamani riga kenan. Wato su masu leda suna yin haka ne don su bagarar da mutane, wai ba za a gane abin da suke sha ba. A wani ɓangaren ko wasu yaran suna ta faɗace-faɗace, wasu bisa dalilin bin jerin gwano, wasu kuma saboda ɗaya ya ɗaukar wa ɗaya wani abu ko kuma ƙoƙarin ƙwace ko sata. Ga su nan burjik yara da samari baje-baje. Ɗan Amadu da Bala a gefe guda rakuɓa da su ma suna jira. Su Allah ya kiyaye lamuransu, ba su fara shaye-shaye ko shiga sabgogin rikici ko daru da nuna ƙwanji ko tashin hankali ba. Ire-iren su ba su da yawa a wurin. Akwai wani yaro ɗan lagai-lagai da shi kamar shamuwa, abin tausayi a raɓe ba tare da hayaniya ba. Alamunsa ma ba su nuna zai iya yin wata rigima ba, tunda shi alamar ƙarfi ai tana ga mai ƙiba.
Lokaci-lokaci ɗan Amadu yakan kalle shi da fuskar tausayi. Can da ya magana yana kallon Bala. Gaskiya da a ce akwai wani wurin sayar da kayan nan da can za mu rinka zuwa. Bala ya ce akwai mana. Kawai dai kacin nan ya wuce da tsada ne. Ɗan Amadu ya ce eh to haka ne. Haka suka yi wujiga wujiga a cikin rana har sai da idanunsu suka yi ƙwalla. Kana daga bisani aka sai kayan nasu. Sai dai sun yi rashin sa'a domin kafin layi ya zo kansu Alhaji Mudin ya tashi daga aiki sai yaransa waɗanda suke ci gaba da harkokin, su kuma yaran azzalumai ne. Don idan Alhaji Mudi yana sayan kilo 1 a naira 10, su a naira 5 suke saye, wai sai sun ci riba. Ko ka siyar ko kuma ka ƙara gaba, wannan ko a jikinsu. Bala da ɗan Amadu suna tafa jiki babu ƙwari, yanayi ba daɗi. Sun sayar da jari bolarsa cikin rashin sa'a da wulaƙanci ba kamar yadda suka so ba. Babu ɗaya daga cikinsu da ya iya magana domin a kufale suke, gida suka nufa. Dab da isarsu cikin unguwarsu, Bala ya buɗe baki yana faɗin, ɗan Amadu, ja ka je fili yau? Ɗan Amadu ya ce i mana zan je, kai fa? Ni dai na gaji, in ji Bala. Daga haka sai suka yi shiru suka ci gaba da tafiya zuwa gida. Malam Kasimu ɗan haya shine mahaifin ɗan Amadu, dattijo ne da ya juya shekaru 66 baya. Amma saboda jakale-jakalen duniya idan ka gan shi za ka ɗauka ya sa ƙafa ya shure shekaru 90 a raye. A da fari ne lokacin yana yaro kafin ya rungumi wahalar duniya. Amma yanzu ya zama baƙi ƙirin. A fuskarsa akwai wata ƙasumba da ake kira taskar talauci. Za ka iya gane shi da wata jaddara da ta zama ruwan toka a kansa, da kuma riga da wandon kufta da suka zama ruwan gawasa-gawasa saboda su ya fi sawa a yau da kullum. Yakan sa wata riga da wando na gambari, musamman idan wani biki ko sha'ani na zuwa wani wuri ya taso, ko kuma zuwa ganin gida. Don haka wasu suke ganin iya kayansa kenan a duniya. Asalin iyayen Malam Kasimu mutanen Zaria ne, amma shi a Kano aka haife shi. Tun yana yaro bai samu yin karatun addini sosai da ya wuce ɗoraya ba, wato daga Fatiha zuwa Alamtar Kaifa. A boko kuwa bai kammala firamaren da ya fara ba. Haka ya yanki tikitin yin rayuwa ba bisa tsari ba. Ya wa talauci masauki a zuciyarsa. Bayan yawace-yawacen gidan dambe da wuraren caca da karta da dandaloli da yin zaman zuru, ya fara sana'a sayar da goro da taba ire-iren wuraren da yake zuwa. Don haka ya iya zuƙar sigari da cin goro. Yana da shekaru 19 ya fara sana'ar, ya tara kuɗi gwargwado. Shekaru 2 a tsakani ya aure. Da ƙarma-ƙarma da dabaru ya kama haya wani gidan haya. Daga baya ya sauya sana'a zuwa sayar da ruwan garwa wanda ake ɗauka a kafaɗa. Kafin ya samu kuɗin sayan ƙananan kekuna guda biyu, ya fara bayar da haya ga yara, har kuma ya fara gyara da yin fatin kekunan inda ya samu sunan ɗan haya. Malam Kasimu ya shure shekaru 40 da wani abu a gidan haya. Idan za a yi bayanin irin yadda ya sha wahala ko yake kan sha a rayuwar gidan haya, to wannan ma babban magana ce mai dogon labari. Ya dace mai aure ya san dokoki da ƙa'idojin zaman aure. Shi kan Malam Kasimu bai sani ba, bai kuma damu ya sani ba. Haka na ya kamata uba ya san yadda zai tarbiyyantar da 'ya'yansa, ya tsara rayuwarsu. Shi bai sani ba, bai san ta yaya zai samu musu abinci ba. Yana da kyau ya sa ɗansa ko 'ya'yansa a makaranta, bai yi hakan ba. Abubuwan ne da yawa, wai mutuwa ta shiga kasuwa. Ka gan nan sai in wani ban samu naira 70 ba. Idan babu sa'a ko sisi ba na yi. Ranaku da yawa ba ma cin abinci sau biyu ni da mai ɗaki na Larai, sai dai ko sau ɗaya. Gara shi takan tura shi bara ko kuma idan wani mai tausayi ya gan shi ba shi ci. Malam Kasimu ne ya ce wa da wani maƙocinsa haka a lokacin da ya nemi ya sa ɗan Amadu a makaranta. Ita ma Larai mahaifiyar ɗan Amadu wata mata ce da dole ta zama ƙazama, dole ta zama gajiyayya, ta zama mai duhun ƙwaƙwalwa, wadda a kullum tunaninta shine yadda za su samu nasawa a baki. Saboda tsananin yawon haya da zaman daɓaran da suka yi wa gidan haya, ya sa ta iya abubuwa da yawa. Idan tana zagi ko faɗa sai ka rantse 'yar maguzawa ce. Idan tana habaici kamar 'yar mahauta. Idan tana zuƙar sigari kamar ƙanwar ƙabusu, wanda a da san bata iya ba. Ta koya ne a yawon gidan haya. Da haka rayuwar ɗan Amadu ta kasance cikin hatsari. Hatsarin rashin samuwar rayuwa ta gari, hatsarin yi wa duniya zuwan zomo kasuwa, zuwa da gudu kuma a guje. To idan ka ɗauki rayuwar iyayen ɗan Amadu ka ɗora ta iyayen Bala su Malam Sabo, za ka tarar ɗan bambancin kaɗan ne. Wannan dalilin ne ya sa 'ya'yan suka zama abokan juna. Dama sai hali ya zo ɗaya abota kan ƙullu.
Kuma dole su matsin rayuwa ya sa suke neman matsira ta yin kwaɗayi ko bara a wani lokaci, ko kuma yawon bola, ko dai wasu abubuwan da suka kauce hanya. Kuma ire-irensu suna da yawa a unguwan nan. Wasu yara kusan su 20 ɗauke da likidirai na roba da na ƙarfe, wasu jarkoki, wasu kuma gare wani sun yo jere don zuwa ɗiban ruwa. Idan ka duba za ka ga Bala a cikinsu da wani likidiri na roba ja, yana tafa ƙafa babu takalmi. Wani dattijo a bisa keke ya zo zai wuce su, yana ta kaɗa musu ƙararrawa. Da ƙyar ya samu suka ba shi hanya, ya wuce yana faɗin, Allah sarki 'ya'yanmu, ko an bar ku da jelan ɗiban ruwa da bin layi, mu an ƙaƙaba mana ɗawainiyar neman kananzir ko man fetur da bin layi. Sai ya wuce. A daidai lokacin ɗan Amadu ya rusgo a guje ɗauke da garwarsa ta ɗiban ruwa a hannu, da nufin ya tsinkaye su Bala don su tafi tare. Yana zuwa bai tsaya ko ina ba sai kusa da Bala, yana nishi yana faɗin, Bala, sawunka nawa? Ca'una biyu na babata, yanzu na ce dawa ne zan kai wa cahura mai ɗan wake, in ji Bala. Ɗan Amadu ya ce, ni ma daga wannan na gama sai in ɗebo wa Tanimu mai shayi, sau biyu zai siya. A haka kowanne yaro da irin hirar da yake suka ci gaba da tafiya. Suna karya kusurwa sai ga wani mahaukaci da suka saba tsokana mai suna Ɗan Ballolo. Ai kuwa sai yaran nan suka tarwatse. Wasu suka fara kiɗa da gare waninsu da likidirai, wasu suna waƙa suna tsalle suna cewa ga Ɗan Ballola a gari. Masu amsa na cewa to kowa ya gudu gida, to kowa ya rufe gida, to mata ku shige ɗaka, to yara ƙarƙashin gado, to manya a baje da gudu, to in ba haka ba yayyo ɓarna, to. To ma sauraron mu nan za mu sa aya a cikin wannan labari da muke karanto muku daga littafin nan ‘'Ya'yanmu, wallafar Kabiru Yusuf Fage wato Anka. A nan ne Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.